Mafi yawanmu sun ma rasa lokacin da za su nemi lahirarsu. Duniyar gaba ɗaya ta cinye lokutan mutane. Lokutan da ya kamata mutane su ɗan dinga warewa don hidimta wa lahirarsu ko tattali wa lahirarsu, ya zanto wannan ma galibin mutane ba su samu. Galibin mutane kawai banda harkar duniya babu abin da suka sa a gaba. Da yawa harkar duniya ta shagaltar da mutane ta yadda ba su da lokacin da za su je makaranta su koyi ilimin addini. Da yawa harkar duniya ta shagaltar da su daga ibada. Yau kafin ka je masallaci, kafin ka ga wanda yake jiran sallah a yau a rayuwar da muke ciki, ba ƙaramin abin mamaki ba. Wannan ya zama tarihi. To kuma dama duk sanda kaga baka iya jiran sallah, sai dai kullum sallah ta riƙa jiran ka, to alama ce fa ta cewa duniya ta aure ka, ko ka sani ko baka sani ba, ko ka yadda ko baka yadda ba. Yanzu duk wanda kaga ya nufi masallaci, to an take ta, an riga an tsaye da sallah. Idan ya je minti 2 ko minti 3 yana jira, to sai ya gallabi kowa a masallaci. An ce za a shiga sallah misali ƙarfe 1 daidai, to dama ɗayan za ta yi masa a cikin masallacin, ɗaya yana yi yana duba agogo, ɗaya tana cika yana sa kafarsa, to so yake kawai a tada ikama. Da liman zai yi jinkirin minti 2 sai an ɓata da shi, sai ya yi ƙorafi, wai limamin nan me yasa yake mana haka ne, me yake yi ne, sai zo sai tsaye da mutane a ita jiran su, kaza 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 kaza. Da liman zai ƙara minti 5, to zai tara an shiga sallah, ba wanda zai jira shi, saboda mutane ba su yadda cewa wannan zaman da ake yi a jira liman ibada ake ba. Allah kuma cewa ya yi, ya ayyuha allazina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaburar akan jiran sallah, ya ce fazalikumur ribat, fazalikumur ribat, fazalikumur ribat. Manzo Allah ce wannan jiran sallar ribaɗi ne. Matsayin mutumin da zai zo masallaci ya zauna yana jiran liman ya zo a tsaye da sallah, matsayinsa fa daidai yake da wanda yake gadin iyakar musulunci. Matsayinsa daidai yake da wanda yake gadin sojojin musulunci, wanda za su tsaya akan iyakoki, akan ƙofar garuruwan musulmi, don duk wani abu da ya tunkaro ya zama da su zai fara. To kun ga wannan ba ƙaramin aiki ba ne. To matsayin mutumin da zai zo ya zauna a masallaci yana jiran sallah, matsayinsa daidai yake da wanda yake gadin iyakokin musulmi. Manzo Allah ya bai maimaita wannan har sau uku. To amma yau saboda tsabar san duniya da shagala da duniya, a musulmi guda 100 da ƙyar ka samu guda ɗaya in ka yi sa'a wanda yake iya ribat, yake iya jiran sallah. Me muke kawai harkar duniya, ba mu iya ware lokaci mu je makaranta saboda duk hidimar duniya ta cinye lokutanmu. Ba mu iya zama mu jira sallah, kai na filfili ka zauna kana jira har liman ya zo. Muna ina? Muna hidimar duniya. Juma'a, sallah mafi daraja a duniyar nan, Allah bai umarni da wata sallah da ta kai juma'a daraja ba. Duka salloli ba wanda ta kai sallar juma'a matsayi, haka malamai suka ce. Duka in kana tambayar wace sallah ce alal itlaq tafi kowace sallah matsayi, ita ce juma'a. To yau musulmi saboda neman duniya, juma'a ma hawan feda suke mata. Musulmin da zai je shi juma'a ya samu cikakkiyar huɗuba, ‘yan kaɗan ne yau suka rage. A mutum 100 da kyar ka samu guda 10 waɗanda suke iya zuwa juma'a a kan kari su samu huɗuba. Yadda ake azahar ko la'asar, yanzu haka mutane suka koma suna yin juma'a. Kawai da ka zo kawai a yi ikama. Huɗuban nan wanda fa wajibi ne saurarenta, dole ne, kuma ba a son liman ya jira ka. Don maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasa masu zuwa juma'a gida biyar. Na farko, ga abin da za a bashi, ka annama qarraba badana. Wanda ya zo na farko, ladan da za a bashi kamar ya gabatar da, kamar za a bashi raƙumi. Na biyu za a bashi sha, na uku za a bashi kamar ya kaddamar da, za a bashi rago. Na huɗu za a bashi lada kamar ya gabatar da kaza. Na biyar kamar ya gabatar da kwai. To idan liman ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku waɗanda suke ɗaukan attendance, wanda ya zo na farko ga falalarsa, wanda ya zo na biyu ga falalarsa, na uku, na huɗu, na biyar, ma'ana kowa ga ladan da za a bashi. To idan liman ya zo, su mala'ikun da suke ɗaukan wannan attendance ɗin sai su rufe takardunsu, su ma sai su zo su zauna don su saurari huduba, in ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To abin tambaya shine, kai da ka zo bayan liman kuma fa, mala'iku sun riga sun rufe ɗaukan attendance kenan, kai ka ga baka da attendance. Yanzu ba galibin musulmi ba su da attendance na juma'a. Wannan list din shi za a kai wa Allah, ba dan Allah bai san me aka yi ba. Shine list da za a kai wa mala'iku, za su kai wa Allah: Allah, ga bayinka wayanda suka zo suka bi umarninka, suka yi juma'a kamar yadda kace a yi, suka zo suka saurari huɗuba. Jin huɗuban nan wajibi ne, wai dan ya zama musulmi zuciyarsa bata ƙeƙashe ba, aƙalla a sati ya zama saƙon Allah yana iya kaiwa kunnanka. To wannan din ma yanzu mutane saboda tsabar shagala da duniya sun ce faufau, shi ma ba su yadda ba. Saboda haka kawai kai ka fi son kana zuwa ba wata wata kawai a tsaye da sallah. Wannan shine waƙi'in da muke rayuwa a ciki. Waƙi'in da muke rayuwa a ciki waƙi'i ne mai haɗari. Mutane sun shagala, sun duƙufa, sun narke cikin harkar duniya yadda ba ka tsammani. To saboda haka wannan waƙi'in da muke rayuwa a cikinsa, ko shakka babu, waƙi'i ne, yanayi ne mai cike da ban tsoro, yanayi ne mai razanarwa. Neman duniya da son duniya da shagala da duniya da mafarkin duniya, kamar yadda na ce, har ya kai ga muna iya barar da duniyar ma saboda mu samu duniya. Duniyar da take hannunmu, wanda ita dahir ce, tabbas ce, sai mu salwantar da ita saboda sa rai da tsammani. To kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi a cikin hadisi ingantacce wanda yake cikin Musnad Ahmad, dama a ƙarshen duniya yulqa shuh, za a jarrabu mutane da tsananin rowa da zalama. Abin da yake hannunsu ba su son su rabu da shi, ba su iya ba ma kowa, sannan kuma suna zalamar abin da ke hannun wasu. Yanzu wasu in kaga irin abin da suke yi akan duniya, sai abin ya baka mamaki, ka ce to me suke nema, me suke nema? Kaga mutum, domin waɗanda ake ganin sun samu duniya ko sun samu rufin asiri sun fi kowa kuma ɗimaucewa da mamuta akan duniya. Akwai wani da ake ba mu labarinsa, aka ce musamman ya tashi ya tafi wani gari, musamman ya tashi ya tafi wani gari saboda an samu sabuwar gwamnati, sabuwar gwamnati ta zo. Ya tafi wani gari, ya je ya samu teloli, ya ba su ɗinki, sai da ya yi ɗinki kala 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 500, kaloli da style daban-daban ake ba mu labari. Ka san me zai da ɗinkin nan? Ka ga ɗinki kala 500 fa ba karamar magana ba ce. Wannan kawai wai yayi ne don ya daɗaɗawa gwamna, kawai don ya burge gwamna. Kuma an ce ba ma sanayya tsakaninsu, aka haɗa su akwati akwati, aka dankara a motoci. To yanzu wanda yake da wannan kuɗin sai ka ce Allah ya rufa mai asiri. Wani da zai samu wannan kuɗin har ya mutu ya ishe shi, domin magana ce ta miliyoyi. Akalla wannan ɗinkunan ka ƙaddara su da miliyan 100, to ƙaramin kuɗi ne.
Yanzu wanda yake da miliyan 100 talaka ne? To waɗanda fa suka samu duniya shine la shakara man wajada ɗin kenan. Shi wanda ya samu ya fi kowa ɗimaucewa. Shi wanda ake ganin yanzu ya kamata hankalinsa ya kwanta, ya zauna ya ci duniyar tasa da tsinke dai ya samu, to shi kuma ya fi kowa gigicewa. Shi abin da zai kai ma da baka samu duniyar ba, ba za ka iya yi ba. To ina kuma ga wanda shi dama hannu baka hannu ƙwarya yake? Shi kuma me kake tunani game da shi? In ya zama wanda yake da duniyar yake da wannan, kaga duk wanda zai yi wannan fa ya wuce maganar gida. Shi yanzu ba gida ne matsalarsa ba. Ya wuce maganar motar hawa, shi ba wannan ne matsalarsa ba. Ya wuce maganar jari, ba wannan ne matsalarsa ba. Amma idansa a rufe yake, duk wannan falalar da yake ciki da wannan ni'ima, wallahi shi ka samu baya gani, baya gani, gani yake bai samu komai ba, yanzu ma zai fara. To haka ake ba mu labarin wani. Kun san an ce wai yanzu mutane suna tsoron malamai saboda wai suna kawo misalai a wajen karatu. Saboda haka wani an kawo misalin nan sai ce da shi ake. To in ma ka tsargu da kai ake, ai ba tsoron ku muke ji ba. Eh, ka san mu ne karamar danga daɗi ke tara. Duk wani abin nan mu ne karamar dangarsa. Saboda haka sai mutane su ce, me yasa kai ba daidai ba? Wannan abun buga misali ne. Wani yana cikin rufin asirinsa, Allah bai hana shi komai ba. Shikenan wani ɗan takara ya tashi takarar siyasa, ya ɗauki mota sabuwa fil ya bayarwar gudumawarsa, wannan a dinga fita da ita kamfen. Duk ba kan san duniya mutane suke waɗannan abubuwa. Kaga ya bayar ne yana jiran in aka ci ya samu, in ya ba da mota ɗaya ya samu biyu ko uku. Aka ci kuma aka manta da shi, ya kama kuma zage-zage. Sai zage-zagen suka koma kunnen wanda aka bawa, ya bugo masa waya ya zazzage shi, ya ci mutuncinsa, cewa ni nace ka ba da mota ne? Eh, dan me zaka yi kaza kaza kaza? Ya zazzage shi. To yanzu wannan ko a mafarki yayi mafarkin ya ba wa wata da'awa ta musulunci mota, ila sai yayi sadaka, cewa wani haule yake binsa. A mafarki in yayi ya tashi, wallahi sai ya kare ta mafarkin. Kaga ashe matsalolin da masallatanmu suke ciki da da'awar mu ba kawai dan babu ba ne ba. Wa'annan da kake kallon su masu tirela ɗaya, tirela biyu, wanda in ka zo kana magana taimako su baya ma zuwa a mayin ɗinsu, dama da su kake. Yanzu fa taimako galibi sai a ɗauka sai dai a je wajen 'yan siyasa. Duk taimakon da ya kai miliyan yanzu, kuna da tajirin da ya fi ƙarfin miliyan 100, amma shi baya ma cikin mayin ɗinsa cewa da shi kuke magana. Kawai ya za a je a samu honorable wani, sai dai gwamnati ta yi. Amma abin da zai baka mamaki, in a wajen wato duniyarsa ce, duniyar da bai da tabbas a kai. Yanzu kamar wannan ya ba da mota, ƙarshe kuma da zagin sa ma aka yi, kuma bai baya nadama, gobe ma zai iya zuwa ya ƙara yin irin wannan kasassaba. Amma da wata harkar arziki ne aka nemi ɗaya bisa goman haka, 10% ɗin wannan, da a wata harkar kirki ne, billahi la ilaha illa huwa, sai an ɓata da shi ma, sai ce dan me ma aka nemi wannan a wajensa? Yanzu alhajin da yake ya mallaki miliyan 100, ka je kana masa cewa kana mar maganar motar da'awa ta miliyan 5, billahi lazi sai ya zazzage ka. Bayan bai bayar din ba sai ya zage ka. Me ma ka mai da shi? Dama kallon mai kuɗi kake masa, shi yanzu ya isa yayi wannan? Ya ma za ka zo mai da wannan magana? Wani irin rashin hankali ne. Kai ɗin ma kuma ba za ka fara ba, saboda ka san ba zai iya ba. Amma da akan wata harka ce kuma ta duniya, ko miliyan 10 ne, sai ya nuna a shirye yake, ai yana da kuɗi, saboda yana ganin wannan miliyan 10 za ta jawo 50, ƙila kuma ta salwanta ba amfana da komai ba. Kuma shine yanzu galibi abin da yake faruwa. Nawa ka sani waɗanda suke mawadata ne sun karye? Nawa ka sani wanda suke mawadata ne suna da kuɗi sun sa maƙudan kuɗaɗe a wajen zalama da kwaɗayi, suna tsammanin za a samu riba kuma ba a samu komai ba? Nawa ka sani, nawa na sani, suna nan ba iyaka.
Yanzu fa 'yan siyasa wadaƙar da suke yi galibi fa ba da kuɗinsu ba ne. Ɗan siyasa idan aka ga alamun yana da karɓuwa, alamun yana da farin jini, masu kuɗi fa rige-rigen ba shi kuɗi suke yi. Ya tsaya takarar sanata bai da ko sisi, amma kuma ana ga alamun akwai haske, billahi lazi rige-rige kawo mar kuɗi yake. Akwai wani ɗan siyasa da muke magana da wani babban mutum, na ce ni shi baya gajiya da kashe kuɗi ne ya sake? Ya ce to ya gaya ma kuɗin su ne? Ya ce ba kuɗin su ba ne. Ya ce ai su da sun ce sun tsaya, to akwai kuma masu kuɗin banza, su kuma suna da su kuma a shirye suke su kashe ko nawa ne saboda in an kafa gwamnati a yi da su a ba su kwangila. Duk muna yin waɗannan abubuwan fa a daidai lokacin da masallatanmu ba su da komai. Yanzu a garin nan in ka ce za ka irga masallatai da suke da sola, gaba ɗaya irge suke. Duk girman garin nan, duk girman yawan masallatansa, masallatan da suke da standard solar 24 hours, 24 ba su yankewa, guda nawa ne? Duk girman garin nan da yawan masallatansa, kaga irin zafin nan da ake yi, in ka ce babu masallaci ko ɗaya mai AC, ba kai ƙarya ba. Wanda za a ce wannan masallacin yana da AC, kuma AC yana yi, kuma ko da ba wuta ƙarfin solarsa ta kai ta ɗau AC, wallahi babu, babu. Mutum zai iya gina gida fa, ka ji ya ce ya saka solar 10 million, wani ya ce maka ya saka solar 15 million, wani ya ce ya saka 20 million, amma masallacin anguwarsu kuma ya kasa saka solar 200,000. Amma da a ce masallacin nan wata harkar duniya ce ba ta lahira ba, to ko menene zai iya, ko ta nawa ce zai iya sakawa? Wannan shine halin da muke ciki.